Sun haɗu ko? Da ya ko? Yau kuma ya zai kenan. Wanda ya kasa. Na'am. Na'am. Mu fara. Na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 23 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 kenan ko? 31 ga watan biyar, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi, sannan muna cikin wato yanzu tambayoyi ne ko na almuhasaba na ƙarshe. Mun gama da ainihin almuhasaba, za mu tashi ko ihtabir fahamaka ko, wato tambayoyi da yake yi bayan ya gama darasi don auna fahimta. Duk darasin da ya gama yakan ainihin wato ƙero masa tambayoyi, don in ka bi su zai zama ma bita. In ka bi waɗannan tambayoyin ko ka fitar da su kuka yi bita, zai zama kamar bita ne na karatu. Shine ya ce ihtabir fahamaka fi ma yali mustawiyani, akwai ɓangarori guda biyu min al-asailatin na tambayoyi hawla al-mawdu'i, a wannan mawdu'in da muka yi. Asailatin, akwai tambayoyin da hululuha, wato warware ta, mubasharatun, kai tsaye ne, ba tambayoyi ne irin kullallin nan ba masu wahala da ake yi. Wa hiya asailatul mustawa al-ula, shine tambayoyi na ɓangare na farko. Wa asailatun, akwai kuma tambayoyi ɓangare na biyu, ta hataji ila bahsin wa ta'ammulin, suna buƙatuwa zuwa bincike da lura. Wa hiya asailatu al-mustawa thani, shine tambayoyin ɓangare na biyu, wanda wani irin tambayoyi ne na jami'a kamar yadda na gaya muku. Su kuma ɓangare na farko irin tambayoyi ne na 'yan sakandare da firamare. An gane, kai tsaye za a yi ma tambaya, ka san karatun ka gane. Shi ko wancan sai an ɗan murɗa tambayar. An kiyaye da kyau ko kwakwalwarka ake so ka yi amfani da ita kafin ma ka gano tambayar, sannan ka ba da amsar. To irin haka yake ba da tsarin. Asailatul mustawa awwal shine al-mubashara, tambaya ce kai tsaye kawai. Mal maqsud bil muhasaba, kaga tambaya ce ta yan firamare, ta yan sakandare. Me ake nufi da muhasaba? Kaga da mun duk sanda ya darasi yakan faɗi ainihin ma'anar wannan darasin, yakan faɗi ma'anarsa a yaren Larabci, yakan faɗi ma'anarsa a wajen malamai, shine mu ce lugatan wastilahan. To wannan tambayar mal maqsud bil muhasaba, abin da zaka faɗa kenan, ka faɗi cewa al muhasaba lugatan kaza, al muhasaba istilahan kaza. Duk darasin da zai sai yayi haka yake yi. Uzkur anwa'a muhasabatin nafsi, kawo mana nau'o'in yadda ake wa nafsu muhasaba. Tana da nau'i da yawa, kawo nau'o'in. Hal lil muhasabati asalun fil kitabi was sunna? Shin muhasaba wannan ibada, an gane, ta yi wa kai bin diddigi ga kai, shin tana da asali a Qur'ani da sunnar Annabi? Duk ya kawo mana malam, tana da asali a Qur'ani da sunna, duk kuma ya kawo.
Uzkur awsafan nafsi al-madhkura fil Qur'an, aka ambata a cikin Alqur'ani, irin su al-lawwama kenan ko irin su al-mutma'inna ko irin su al-ammara bisu'i, kai su ne nau'in al-mardiya ko irin su ar-radi. Lalle muhasaba tana da fa'idodi, wa samaratun jalilatun, tana da fa'idodi, tana da abin amfani mai yawa. Uzkur khamsatan minha, kawo ƙwaya biyar daga ciki. Uzkur, tambaya ta shida kenan, suwaran, kawo mana nau'o'i, min muhasabati salihin li anfusihim, na bayin Allah da suka yi wa kansu hisabi. Wannan shine darasin mu na kusan ƙarshe ma, na kusan ƙarshe ƙarshe ko. To wai kawo mana guda biyar, kawo mana kai nau'o'i na muhasabar da bayin Allah suka yi wa kansu. Ina jin shine darasin mu na kusan ƙarshe ma. To sai asailatul mustawa thani al istinbatiyya, ita wannan sai kayi kwakule kwakule, sai ka ji kayi istinbadi. Wani sa'in ma ba maki karatun baya littafin nan. Shine wannan ɓangaren tambayar. Kaifa yuhasibul jahilu nafsahu? Ya jahili zai wa kansa hisabi? Kaifa yuhasibul alimu nafsahu? Kaifa, yaya malami zai wa kansa hisabi? Hal al muhasabatu, shin muhasaba ɗin nan, khasatan bil usati faqat, shin ta keɓanci masu sabo, masu sabo ne kawai za su yi wa kansu hisabi, banda masu tsoron Allah? To har da masu tsoron Allah ma, ina fata an gane. Kaifa yuhasibul muslimu nafsahu? Yaya musulmi zai wa kansa hisabi ala al'amali salih, akan aiki na gari? Mal umurul mu'ina, wani al'amura ne masu taimakawa, ala husn muhasabatin nafsi, akan kyakkyawan yi wa kai hisabi? Bima za ya bada'ul muslimu muhasabatahu li nafsihi? Ta ina musulmi zai fara yi wa kansa hisabi? In za ka fara, in musulmi zai yi wa kansa hisabi, da ina zai fara, ta ina zai fara, me farkon abin da zai fara wa kansa hisabi? Mal ahwalu allati la yandubu fiha al insanu ila mu'aqabati nafsihi? Wadana halaye ne wanda ba sunna ba ne, ba sunnanta wa mutum yawa kansa ainihin wato yawa kansa aquba ba? Wani halaye ne a wannan ɓangaren ba a yadda mutum a ce zai wa kansa aquba ba? Walimaza, kuma saboda me? Kaga duk wannan istinbadiya ne, ina fatan an gane, istinbadiya ne, ka je ka yi tunanin yadda zaka fitar da wannan amsar. Walimaza, kuma saboda me aka ce ba a sunnanta ba mutum ya ce zai yi wa kansa aquba dan zai wa kansa hisabi? An gane, ba a sunnanta ba. Me wannan halaye ne, kuma saboda me? Uzkur kitaban, kawo wani littafi ƙwaya ɗaya, ta haddasa anil muhasabati, da ya tattauna akan muhasaba, da ya yi magana akan muhasaba. Littafi ƙwaya ɗaya banda wannan. An gane, wa zai kawo mana littafi ƙwaya ɗaya da ya tattauna akan muhasaba? Malam, a kawo mana kafin mu dora. Ba wata na ce a ba da amsar sai wannan. Kamar Ihya Ulumuddin din dai, wannan ɓangaren yana da kyau, ai na sha faɗi. Ihya Ulumuddin littafi ne wanda akwai abubuwa da dama wanda malamai suka ce ba a son tsokaci a littafin, amma a ɓangaren yiwa, an gane, ɓangaren gyara zuciya, to a nan wajen kuma ana yabansa. An gane, in ka duba za ka karu. Akwai irin littafin Igasatul Lahafana dan na ga muku na Shehul Islam Ibn Qayyim, shi ma ya tattauna akan haka. Madarijus Salikina ya tattauna akan haka. Ina fatan an gane ko. Shi kansa Imam Al-Ghazali din ya wani littafi mai suna Al-Aqabatu, Al-Aqabatu sunan littafin kenan. To shi ma ya kawo yi wa kai muhasaba yana da kyau. Wahid Abdulsalam Bali ya wani littafi dan ƙarami sunansa Muhasabatun Nafsi. Dan Allah ana ganewa, shi ma zaka karu. To shikenan, nan mun gama da ainihin wato al-muhasaba. Yanzu mun gama da ita kamar yadda yake. Za mu shiga alwari'u, ibada ta 10. Alwari'u, ibada ta 10. Kai, yanzu kai ba ga wajen ba? To ya kake yin baya kai da za ka yi gaba? Yo, to can gaba yayi. To kai ma gaba. Shafi na 295 za ka duba, 295. To yanzu ga ainihin wato ibada ta zuciya ta ƙarshe a littafin nan, daman guda 10 ne. Alwari'u, za mu ji duk ma'anar wari'u kamar yadda al'adarsa ce. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salati da sallama su tabbata Ga mafificin annabawa, wal mursalina, da jakadu. Nabiyina badali ne, shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wannan, fa innal wari'a, kaga wari'u tsantseni kenan, da Hausa mukan fassara shi da tsantseni, an gane, amalun azimun, aiki ne babba, min a'malil qulubi, daga ayyukan zuciya, suna daga cikin ayyuka manya-manya daga ayyukan zuciya. Wa umudun, al'amudi ne, min a'amidatid dini, daga al'amudai na addini. Al'amudi majingina, al'amudi da yake a masallaci don ka jingina, ma'ana wani madogara ne, an gane, tunda an sun fata da al'amudi, wata madogara ce daga cikin madogara ta addinin Allah, wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na addinin Allah. Da kamar yanzu gini in za a yi, inda yana da faɗi, sai an yi al'amudai wanda su za su kare shi, su za su riƙe shi, idan babu rushewa zai. To ai ma'ana ainihin wato wari'u, tsantseni a addinin musulunci wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci. Fa huwa allazi, kaga tsantseni shine allazi yutahhiru alqalba min al'adarani, shi yake tsarkake zuciya daga kazanta, daga kazanta, kazanta ta kafirci, kazanta ta shirka, an gane ko, kazanta ta rashin biyayya ga Allah. Wa yusaffin nafsa, kaga tsantseni shi yake tace zuciya, min zabadi, shi ma zaka iya cewa daga dauda. Azzabad shine abin da ake tacewa, ko ka iya cewa dusa. Kalmar zabadu, duk wani abu da ake ainihin narka shi ko a ƙona shi don a cire mar ainihin ƙazantar, wannan ƙazantar da ake fita ita ake cewa zabadu, kamar mai. Yanzu ko fetur ɗin nan naku an tato shi sai an tace shi, ko an gane, kamar yanzu man kuli-kuli sai an tace shi, idan sun ta ai ta tafasawa ko wannan abin da yake tasowa ana kwashewa ana zubarwa shine zabadu. Dan Allah ana ga haka za mu iya cewa dusa, an gane, kazanta ta duk wani abu da in za a tace shi, an gane da kyau ko, to sai an me an narka, an narka, sannan a ƙara narkawa, ka gane sa ko me rariya ko ana tacewa ana zubarwa, wannan abin da ake cewa zabadu. To tsantseni diddiga, an gane, kamar diddiga yanzu ko dusa shine ma'anar zabadu. To shi tsantseni yana tsarkake zuciya daga wannan ƙazantar, daga wannan diddigar ta zuciya. Wa huwa samaratu shajarati imani, kaji ba, tsantseni shine ƴaƴan itaciyar imani. Idan imani an siffata shi da itaciya, an gane, to itaciya tana ba da 'ya'ya ko, to tsantseni shine ƴaƴan itaciyar da ake amfana. Wa sanataqarraqu, za mu tattauna, fi hadha al-kutayyib al-ashiri, a wannan littafi na 10, shine littafi na 10, li bayani ma'ana al-wari'i, za mu tattauna, an gane, akan bayanin me ma'anar tsantseni, wa haqiqatuhu, me ma'anar, me haƙiƙarsa, wa ba'dun min samaratihi, za mu kawo ma wani ɓangare na ainihin amfaninsa, wa fawaidihi, da fa'idodinsa, wa kaifa naktasibuhu, ta yaya kuma za mu aiwatar da shi, wa natahalla bihi, duk za mu tattauna ta yaya za mu siffantu da alwari, tsantseni. Wa huwa dhimnu silsilati a'malil qulubi, shi ma wannan littafi na 10 ɗin nan alwari'u yana daga cikin jerin giyar ayyukan zuciya, allati yassara Allahu li ilqa'aha, wacce Allah ya yassare min ainihin ba da lacca akai, fi dauratin ilmiya, a daura ta ilimi. Dan duk asalin wannan littafin kamar yadda ya faɗa mana, yake ta faɗa mana, daura ce, an gane, da ake yin kamar kwana 3, kwana 4, a zo a tara al'umma, an gane ko, ya rinka ba da ita. Shine daga baya kuma ya yi shawarar bari ya tattara ta ta zama littafi. Wa sharakani fi idadiha al-fariqul ilmi, al-fariqul ilmi, wasu ƙungiya, an gane, ta ilimi, su suka taimaka mun wajen fitar da ita, fi majmu'ati Zad, sunan ƙungiyar kenan, majmu'ati Zad. Ba shi kaɗai iya tsara ta ba, ko yanzu zaka tsara ya kai kaɗai ba za ka iya ba, sai wasu masu kishin addini sun tattaru an tsara ta. Wa ha huwa al-yawma, yau rana ce, ya sa'ali ikhrajaha, gashi ina fafutukar fitar da ita, ala hay'ati madatin manshura, a bisa hay'a ta karatu wacce za a yada ta. Amma asalin abin daura ce, amma in ta zama mada shine ta zama ainihin ilimi, karatu wanda za a yada shi. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala, Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira lana alkhaira wal falaha, ya yassare mana alkhairi, ya yassare mana rabauta. Wa an yusahila alaina tariqal ilmi, ya hore mana hanyar neman ilimi, wala amali, da aiki da ilimin. Innahu sami'un mujibun, Allah mai ji ne kuma Allah mai amsa addu'a ne. To dama ai da duk inda yake yana fara da yar muqaddima ko, kamar yadda kuma yana rufewa da khatama. Ahamiyatul mawdu'i, ya ce muhimmancin wannan darasi, muhimmancin wannan mawdu'i na alwari'u. Qala Dawusun, Dawusul Yamani rahimahullahu ya ce masalul imani, kaga misalin imani, ka shajaratin, kamar itaciya ce. Fa asaluha ash-shahadatu, asalinta itaciya tana da tushe ko, to tushenta shine shahada, ma'ana shaidawa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa saquha wa waraquha kaza, haka na makyangamarta, haka na wato mai ganyenta, duk dai shine ainihin shahada ɗin nan. Kalmar shahada to kamar me? Kamar shine asalin wannan itaciyar, shine makyangamarta, shine kuma ainihin ganyenta. Duk kalmar faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine asalin wannan itaciyar. Wa samaruha, to ƴaƴan itaciyar da take bayarwa ita shahada din shine alwari'u, tsantseni. Kaga kenan idan tushe bai kyau ba, ba za a samu tsantseni ba. Wala khaira, ai babu alkhairi fi shajaratin, a itaciyar da la samara laha, ba ta da yayin itaciya. Duk itaciyar da aka ce ba ta da yayin itaciya, to me amfaninta? Ba ta da wani amfani. Duk amfanin 'ya'yan itaciya in an shuka ta ba da 'ya'yan itaciya a sama ringa amfana. To shi alwar'u din shine 'ya'yan itaciyar imani. Wala khaira, haka na babu alhairi fi insani, ga mutumin da la wari'a lahu, ba shi da tsantseni. Duk mutumin da ba shi da tsantseni ba shi da alheri, ba shi da wani alheri mala. Allah ya tsare mu. Wa qala al-Qasim bin Usmana, Qasim bin Usmana ya faɗa rahimahullah, alwari'u, ya ce kaga tsantseni, imaduddini, shine ginshikin addini. Wal wari'u, ya ce tsantseni, asalu ta'ati, shine asalin biyayya ga Allah. Qala al-Haris bin Asad al-Muhasibi rahimahullah, ya ce asalu ta'ati, asalin biyayya ga Allah, alwari'u, tsantseni. Wa qala Qasim al-Ju'i, Qasim al-Ju'i ya ce rahimahullah, asalin dini, asalin addini, alwari'u, tsantseni. Ka kenan duk mutumin da bai da tsantseni malam, addinin sa ya rubuce, bai da addini. Duk zai faɗa mana ma'anar ai. In an ce tsantseni, taka tsantsan gabarin aikata sabo shine tsantseni. Taka tsantsan da Hausa an ce tsantseni, wato taka tsantsan, abin da ya Allah ya haramta ma baya yi. Duk abin da Allah ya haramta ma baya yi. Sannan abin da ma yake ganin an halatta mar, to sai ya rinka kamewa, ya rinka taka tsantsan kada ya aikata, don tsoron kada abin ya zama mur bala'i ko ya afka shi zuwa haramun ma. To kamar da duk za mu karanta, akwai maratib, yana da martabobi daban-daban har guda huɗu, duk za mu karanta. To shine taka tsantsan ko barin abin da Allah ya haramta masa, shine abin da ake faɗe da Hausa tsantseni. An gane dai da aka ce tsantseni, ai wannan yana da tsantsani, baya son ya shiga jama'a. Za ga yana ƙoƙarin taka tsantsan, baya son abin da za a ce bai kyauta ba, sai ka ga yana baya baya da al'umma. Duk kaga shine tsantseni. To shine ma'anar wannan kalmar. In mutum ba shi da shi malam, zai iya afkawa, zai iya rugujewa addininsa, duk zai iya rugujewa. Allah ya tsare mu. Wa qala Qasim al-Ju'i,
Kiyayewa.
Kiyayewa, kamar kiyayewa din duk da yana daga ciki taka tsantsan din. Tsantsani, to kaji tsantsani, akwai masu cewa tsantsani, amma an ce tsantsani wani sa'in irin mutumin da yake tsanar abinci a ce ko kamar an ga yana daga ciki ne ba, kamar ya ce wani ya fiye tsantsani, baya son ya ci abinci kaza. Ka gane, sai ka ga mutumin nan baya shiga jama'a don baya son a taba shi ma ya kasa mai dauda ko kada a samu. Akwai masu irin wannan, duk abin da ya taba sai ya wanke hannunsa, wai shi kada ya ɗau cuta. To ai duk wannan nau'i ne dai na ma'anar tsantsani din ko tsantseni din. Ana ganewa? Wa qala Qasim al-Ju'i, asalud din, asalin addini, al-wari'u, tsantseni. Wal wari'u, malam ya ce tsantseni, dalilin salahil abdi. Duk inda kaga mutum yana taka tsantsan malam, to dalili ne na bawan nan nagartacce ne, alama ce ta nagartar bawa. Duk wanda yake tsantseni, duk wanda yake da wari'u, To alamar nagartarsa ce, alamar nagartar bawa ne. Qala Umar, sai na Umar ya faɗa, wa Ibn Umar, da Ibn Umar din duk suka faɗa, ya ce la tanzuru ila salati abdi, ila salati ahadin, kada ka rinka kallon sallar wani bawa, wani mutum, wala siyamihi, kada ku rinka kallon azumin sa. Tun ne mai kula da sallah, mai yawan azumi, kada wannan ya burge ku, kada ya dame ku. Wanzuru, ku rinka kallo, ila sidiqi hadisihi, zuwa gaskiyar maganarsa, idza haddasa, idan zai magana, a nan alamar tsantseni take. Wa ila amanatihi, ku rinka kallon amanarsa, idza atumina, idan aka bashi. Idan an ganin zai magana malam baya ba ina faɗar gaskiya, alama yana da tsantseni. Nan za ku kalla, ba ibadarsa ba. Za ga mutum akwai kula da sallah, akwai azumi, amma in ya tashi magana ƙarya zai, ba da tsantseni. Ko in aka bashi amana sai ya ci, ba da tsantseni. Wa ila war'ihi, ku rinka kallon tsantseninsa, idza ashafa, yayin da ainihin wato ya samu wadatuwa, yayin da Allah ya bashi wadata, to ku rinka kallon ainihin tsantseninsa, zai yi taka tsantsan wajen wannan wadata da Allah ya bashi, wannan dukiya da Allah ya bashi, koko zai rinka fanta ma yana wadakawa. To a nan ake gane mutum mai tsoron Allah, amma ba wai da sallah ba ne, ba da azumi ba. An gane, kula da sallah da azumi duk yanayi, amma kuma duk wani abu na haramun yana kyakketawa. An gane, wannan alamar ba managarci ba ne ba, babu alamar tsantseni a tare da shi. Wa qad kana salafu, daga muhimmancin tsantseni, magabatan mu sun kasance ya ta'allamuna alwari'a, suna koyan tsantseni, ta'alluman koyo, shi suke fara koyo kaji. Qala Dhahaku, Dhahaku ya ce rahimahullah, laqad ra'aytuni, haqiqa na ga kaina, wa ma yata'allamu ba'duna min ba'din, a shashin mu suna koyo daga shashi, ba sa koyon wani abu daga shashi, shashin mu ba sa koyon wani abu daga shashi, illa alwari'a, sai tsantseni. Yace ni na kaina, duk inda shashin mu ya zo ya zauna da mutum, so yake ya ga yana koyon tsantseni daga wannan mutumin. Duk in ya gaba da tsantseni zai rabu da shi. Abinda zai kai wajensa kawai ya ga irin yadda yake taka tsantsan wajen biyayya ga Allah, taka tsantsan wajen nisantar zunubi. Abinda za ga shashin mu suna zama da mutane kenan, suna ƙoƙarin kwaikwaya. In mutum bai da wannan tsantseni sai su rabu da shi, sai su watsar da shi. Wa qala aidan, ya ce adraktu nasa, shi dai wa Dhahaku din, ya ce na riski mutane, ai sahabbai yake nufi, wa hum yata'allamuna alwari'a, suna koyan tsantseni. Wa hum al-yawma, amma a yau, yata'allamuna al-kalama, suna koyan yadda za su iya magana, amma ba ruwansu da tsantseni. Wato kaga yana sai nuna mana shi a lokacin da ya zauna da mutane magabata, ya zauna da su suna koyan tsantseni, suna taka tsantsan a komai. Amma a yanzu malam ya ga malam banda su iya magana, surutu abin da ya dame su kenan. Ashe rashin surutu ma tsantseni ne. Jama'a, ina fatan an gane. A ga kawai ba ka yawan surutu malam, an gane, yawan surutu rashin tsantseni ne. Barin yawan surutu tsantseni ne. A same ka baka da yawan surutu alama ce ta tsantseni. Allah ya datar da mu. To wannan kaɗan daga cikin muhimmancin sa kenan. Haka ne, haka ne, shi ma tsantseni ne. Cewa ake tambayar sa menene sharri kaza, menene sharri kaza, dan ya guji wannan sharrin. Ka gani ko? To kaga ai duk ina daga cikin nau'i na tsantseni. Ta'riful wari, ga ta'rifin tsantseni. Alwari'u, tsantseni, lugatan, a yaren Larabci, a haka yake, yakan faɗa mana ma'anarsa a yaren Larabci idan da za a faɗa. An gane, kafin Musulunci ya ɗauki wannan kalmar ya amfani da ita, shine ma'ana. Idan Balarabe ya ce ma wari'a, ai kalma ce ta Larabci ko me yake nufi da ita? At-taharruj, taka tsantsan, shine at-taharruj. At-taharruj, duk inda Balarabe ya ce ma alwari'u yana nufin at-taharruj. An gane, shine taka tsantsan, ka rinka gudar abubuwa, kana kiyayar abubuwa, shine at-taharruj. Yuqalu, ana cewa wari'a yari'u, haka zaka ce, yana daga cikin wanda, an gane, min babin fa'ila ya fa'ilu, da fi'ili madi ɗinsa da fi'ili mudari'insa, ainul fi'ili ɗin nan to hukuncin su ɗaya. Wari'a, baka ga wannan ran kai mata kisra ba, to a fi'ili mudari'in ma yari'u kisra za ka yi mata. An gane, yana daga cikin wanda shi kaɗai ne, suna daga cikin su guda tara ne. Wa faridul kasara fi ma min waris wa wali wari' wari'ita ma'a wa fiqita hula, suna daga cikin fi'ilan da fi'ili madi ɗinsu da fi'ili mudari'insu ba sa canzawa. Ai ma'ana ainihin fi'ili ɗin baya canzawa. In ka ce wari'a sai ka ce yari'u.
In ka ce warisa, sai ka ce yarisu. In ka ce waniƙa, sai ka ce yamiqu. Ana ganewa? To su ne wari'an, kaga ya zama masdari kenan. Ko ka ce wari'atan, ka iya cewa wari'an ko wari'atan, wato yana da masdari guda biyu kenan. A Larabci mafi yawan fi'ilai masdari ɗaya ne da su, amma ana samun a Larabci fi'ili mai masdari biyu ko mai masdari uku ma, na shine mafi yawa. Amma da wahala ka samu mai masdari ko huɗu ko biyar. An gane? Mafi yawan ainihin fi'ilai a Larabci masdari ɗaiɗai ne da su, amma ana samun mai biyu, ana samun mai uku. Akwai wani littafi ana ce man Masadirul Af'al Thulathiyya. Ana rama ka samu littafin, yana da kyau. Masadirul Af'al Thulathiyya, yayi ƙoƙari mutumin, bai fi girman littafin nan ba. Duk wani fi'ili in dai sulasi ne, in dai sulasi ne, ɗaiɗaiku ne wanda babu su a littafin. To akwai, zai kawo ma fi'ili madi ɗinsa, sai ya kawo ma mudari'insa, sannan ya kawo ma me, sai ya kawo ma masdarinsa. Ana ganewa da kyau ko? Kuma zai taimaka ma wajen me? Wajen kamus. Duk kalma in dai sulasi ce kake neman ainihin ma'anarta, to ka tafi littafin. Kuma ka tafi littafin kawai ainihin harafi harafi yayi, da wani harafi ya fara, da ra ya fara, sai ka tafi babin ra'i kawai. Ina fata an gane. Eh, da ha babba ya fara, da ainihin me za ne, ra ce, huruful hijaiya ɗin nan dai, sai ka tafi kawai zaka gan shi. In Allah da kana bi kana bi, littafin yana da kyau. Eh, a kwanaki dai an kakkawo shi, ban san yanzu ba. To wari'a yari'u wari'an wari'atan wa tawarra'a an kaza, ai ma'ana taharraja, ya kyankyami kaza. In ka ce tawarra'a an kaza, wato ya bar abu kaza, shine yayi kyankyaminsa, ya bar abu kaza. Wa asalul wari'u, wari'i, kaga asalin wari'u alkaffu anil harami. To malam, an gangaro karatun alaji. Asalin meye ma'anar wari'u ne dai? Kamewa ga barin aikata haramu kawai, shine tsantseni, kamewa ga barin aikata haramu. Sun mastu'ira, to daga ƙarshe sai aka ari wannan kalmar ta shi alwari'u ɗin nan, lil kaffi anil mubahi wal halali. Yanzu a kansa duk za mu tattauna, dan daraja daraja ne. Shine kamewa ga abin da Allah ya halatta wa mutum ba. Yanzu aka in ka ji sufaye ko in ka ji muna magana wari'u, ba muna magana akan kamewa ga barin haramun ba ne. Muna magana hatta abin da aka halatta ma ka bari. An gane ko? To a nan aka samu sufanci. Abin da aka halatta ma, an gane ko, abin da yake ya halatta ko an halatta ma shi ma ka ƙi ci, ka ƙi ka kame ga barin aikata wannan abin da aka halatta ma. Ka san tsoron dan kada ka afka abin da aka haramta ma. To wannan shine darajar da ita wannan, an gane, tana ƙarshen darajoji. Darajarsa ta farko kamewa ga barin haramun. In ka kame ga barin haramun, to kamewa ga barin waɗannan darajojin guda uku da za mu zo mu faɗe su, to su kuma waɗannan mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Kamewa ga barin haramun shine wajibi, amma kamewa ga barin darajojinsa ɗin nan shine kamewa ga barin abin da aka halatta ma. Ana ganewa? To shine asalin, shine abin da aka aro, arowa aka yi. Amma asalin duk inda ka ji an ce alwaru'u, to barin haramun. Amma daga baya sai aka aro shi, barin abin da aka halatta ma yana ƙarƙashin alwaru'u, tsantseni. Alwari'u istilahan, kalmar ma'anar tsantseni a waje a shari'a, istilahan a shari'a kenan, can lugatan a yaren Larabci. Ihtalafat ibaratul ulama'i, ya ce fassarar da malamai suka yi ta sassaɓa, fi ta'rifil wari'i, a tarifin wari'u. Malamai da dama kowanne ya faɗi abin da shi yake ganin shine fahimtarsa, an gane, a wajen ma'anar wari'u. Faqad qala al-Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad ya faɗa rahimahullah, ya ce al-wari'u, wari'u ijtinabul maharimi. To kaga shine mataki na farko, wannan shine daraja ta farko, nisan ta haramun. Ma'anar wari'u nisan ta duk abin da yake haramun kawai. To kaga in mutum bai sa ka ce shine asalin addini ba, mutum yana addini amma baya nisanta, gayi zai zo ya sallah, azumi, duk yana yi, amma baya nisanta haramun, to ai kaga addinin sa rushewa zai. In ya mutu ma ba mamakin Allah bai yafe ma bai danna shi wutar jahannama. Wa qala Ibrahim bin Adhama, Ibrahim ibn Adhama ya ce shine farkon sufi a ƙasar a gabas, shine ƙasar Iraki, mutumin gabas ne can. Shi shine farkon, in ka karanta tarihin sufanci, su suka fara kafa sufanci waɗannan bayan Allah. Alwari'u, ya ce alwari'u tarku kullu shubhatin, barin duk wata shubha.
Shine na gaya muku, saboda taka tsantsan sai da ya ce da Allah ya halatta mana cin ƙasa, da ƙasa zan ringa ci, dan ita ce wacce da wahala ka ci haramun. Ga ta nan kawai a baje malam ta Allah ce tattakawa take kake yi. Yace wallahi da ita zai ringa ɗauka ya ci, saboda tsabagen taka tsantsan kada ci haramun. Kuma da ɗan sarki ne, an gane, mai kuɗi malam, amma da baban sai mutu, Allah kuma shi dantar da shi, shikenan ya watsar da sarautar. Eh, ya watsar da ita malam, ya koma ainihin taka tsantsan. Wa tarku ma la ya'nika shine ma'anar ainihin tsantseni, barin abin da ba ruwanka. Wa tarku fadalati, da barin shaura, shauran abin da zaka ci ka fanta ma. Eh, ma'ana wa al fadalati a nan abin da Allah ya halatta ma, ma'ana ka dan mutsuka ka fanta ma. Ma'ana a nan su waɗannan sufayen, kana ɗaukar hankali na ba, waɗannan sufayen, an gane ko, da suka ɗau ma'anar wannan zaka ga riga ɗaiɗai ce da su ba da tarkul fadalati. An ce fadalatu shaura, yanzu ka ɗau riga 10, ai ya halatta addinin Allah in dai ta halali ce. Riguna 20, takalma 20, ina fa ai dai ya halatta. To abu nan abin da ake nufi da alwari'u tarkul fadalati, shauran nan ka bari ƙwaya ɗaya in ya san ya wadatar da kai, biyu sun wadatar ka, duk shauran ka rabar da su. To a wajensu shine tsantseni. Kaga wannan daraja ce yake jero ma, daraja ce irin ta biyu zuwa ta uku. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To irin su Ibrahim Adama zaka same su sutura su daidai ce, ba bibi ba ce. Kamar yadda suka ce mana sai na Rasulullahi duk wani nau'in abubuwan sa daidai ne, duk wani nau'i na abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, da wahala ga Annabi ya mallaki uku uku, huɗu, biyar biyar. Duk kaga wannan nau'i ne na daraja na ƙarshe. Ana ganewa? Wa arrafa Ibnu al-Qayyim al-wari'a, Ibnu al-Qayyim ya fassara mana ma'anar wari'u bi qawlihi, da faɗin sa, al-wari'u, kaga wari'u, tarku ma yukhsha daraduhu fil akhirati, barin duk abin da zai cutar da kai a lahira. Shikenan, shine tsantseni. Duk abin da ka san aikata shi zai cutar da kai fil akhiratin, a lahira, to barin sa shine alwari'u. Wa qala Abubakar bin Muhammad bin Ali al-Kattani rahimahullah, ya ce alwari'u, kaga wari'u, huwa mulazamatul adabi, mulazamatul adabi, lazamta ladabi tsakaninka da Allah, ladabi tsakaninka da annabin Allah, wasu yanatin nafsi, da kare ranka, kare zuciyarka gaban aikata sabo, shine alwari'u. Wa qala az-Zarqani rahimahullah, ya ce alwari'u, wari'u tarku ma la ba'sa bihi, barin abin da fa babu laifi, barin abin da wannan aikata shi din babu laifi, hazaran, dan tsoro, min alwuqi'i mimma bihi ba'sun, dan tsoron kada a afka cikin abin da yake da laifi. Abin da babu laifi ma sai su bashi. Dan tsoron me? Dan tsoron kada a afka cikin abin da yake da laifi. Shine yake ɗaukar fasarar da muke yi ta Hausa taka tsantsan, ko ba haka ba ne? Kaga shi fa ɗaukar wannan abu, abin da kake kai da ka zo mala, sai yasa irin sun zo wayan sun ajiye kuɗi, suna zuwa yanzu ga wani kuɗin kusa da nasu, to ba sa ɗauka gaba da ya samu da nasu ma, dan kar su je wai nasu da wanda suka ɗauka ba irin nasu ba ne. Kai ka ji fa, ₦10 kai ka zo ka tadda 10, ka ajiye 10 ka, ya ka tadda wata 10 a kusa da wannan gurin, kuma duk goma goma ce ba, amma wai wacce ce takan a cikin nan wanda in ka ɗauka da Allah ka yi laifi, ba dai ka ɗauka ka ba, ba su ɗauka ba, gaba ɗaya su bari. Wa qala Jurjani rahimahullah, al-wari'u, ya ce wari'u ijtinabu shubahati, nisanta shubha, khawfan, dan tsoron, min al-wuqu'in, afkawa, fil muharramati, cikin haramun. Abinda aka ce shubha shine kamar aka ce da Annabi yake cewa karra'i haula al ko kiyo kusa da shinge na ainihin mai gona ce ta wani mutum, aka yi mata shinge, sai ka zo kusa da ita kana me, kana kiyo. Kiwon da za ka yi kusa da ita ya kaga ya halatta. To amma me yasa za ka nisanci kusa da wannan gonar? Dan kada dabbar ka ta yi ta fada cikin wannan gonar ta ci musu abincin da kaga nan wajen ka buga cikin haramun. To shine barin inda ake tunanin shubha ne saboda tsoron kada a afka haramun, wannan shine alwari'u. Wa qala ba'dhum, wani daga cikin malamai suka ce alwari'u, tsantseni, kulluhu, baki ɗayansa, fi tarki ma yuribu ne ila ma la yuribu, barin abin da zai ke ma shakku a rai, yake ma kokonto a rai, ka aikata abin da baya ma kokonto a rai. Wa qala ahar, wani ya ce Haqiqatul wari'i, haqiqat tsantseni, tawaqi kullu ma yahzaru minhu, bar duk abin da kake tsoro, duk abin da kake shayi kake tsoro ka bashi. Wa ghayatuhu, kai ƙarshen dai ma'anar wari'u, ya ce taqiqun nawari, shine ainihin cikakken tsokaci, fi daharatul ikhlasi, wajen tsarkake ihlasinka, min sha'ibati shirkil hafi, daga dukkan wani ainihin nau'i na shirka boyayya. Wannan shine haƙiƙanin malam, haƙiƙanin ainihin alwara'u. Duk wani shirka da ta ɓuya ma, wata ba kowa ne zai iya gane ta ba, to kai ƙoƙarin gano ta ka nisance ta. An gane da kyau ko? To wannan shine haƙiƙan war'u, wannan shine daraja ta ƙarshe. Kuma malam ya ce walil jam'i baina aqwalil ulama'i naqulu, idan za mu haɗa maganganun nan na malamai sai mu ce maratibul wari'i arba'un. Wai ma'ana in muka ji maganganun nan na malamai da suka fassara mana, in muka ɗau fassarar su muka markaɗe ta, za mu ga cewa ainihin wari'u yana da martabobi guda huɗu. Ahaduha ihda, martaba na farko, wari'ul uduli, wari'u tsantseni na masu adalci, shine wa huwa an yatruka al muharramati, shine mutum ya bar duk abin da yake haramu. Wannan shine fassarar da Fudail bin Iyalin yayi, in ba ku manta ba. An gane? Wannan shine tsantsenin udul wanda suka cika adalai na ƙarshe, wanda in dai mutum za ce mara adali, to shine wanda ya bar duk haramu. Wannan shine martaba ta farko. Martaba ta biyu, wa saniyatuha wari'us salihina, tsantseni na salihan bayi, bayin Allah managarta. Wa huwa al-imtina'u, shine hanuwa amma ya tabarraqu ilaihi ihtimal at-tahrimi, ga dukkan abin da zai iya yiwa a ce haramun ya afku a cikin wannan abun. Duk abin da zai iya yiwa a ce haramun ya shiga cikin wannan abun, to suna iya barin wannan abun. Asalin in ka kalli abun za ka ga ba haramun ba ne, amma kuma zai iya yiwa a ce haramun ne, to irin wannan abun suna nisantarsa. Wannan shine war'u na bayin Allah salihai. Wa salisatuha, na uku, wari'ul muttaqina, shine tsantseni na muttaqina, masu tsoron Allah. Wa huwa shine an ya taruka ma la ba'sa bihi, ko shine ya bar abin da babu laifi a ciki, mahafata an ya za fi ma fihi ba'su, tsoron kada ya afka cikin abin da akwai laifi. To wannan in duk wanda kaga yana yin wannan tsantsenin, malam, almuttaqina ne, shine war'u na masu tsoron Allah. Abin da ba shi da laifi ma sai su guje shi dan tsoron kada ya afka cikin abin da yake da laifi. Wa rabi'atuha, daraja ta huɗu, wari'us siddiqina, tsantsenin masu siddiƙai, masu ainihin wato gasgata Allah kenan na ƙarshe. Wa huwa shine tarku ma la basa bihi asalan, barin abin da asalan ma, asalan a asali ma bai da wani laifi ma, da bai da wani aibi, amma sai su bashi. Walakin sai dai ya khafu, yana tsoron an ya kuna li ghairillah, wai kada ya aikata wannan abun ne, ya aikata shi a ce ya zama wannan abun li ghairillahi, na wani Allah ne. Aw ya sahula lahu karahiyatan, ko kuma wannan abun ya sauƙaƙe mar wajen aikata abin da yake makaruhi, aw ma'asiyatan, ko kuma saban Allah. Shi yasa suke gudun wannan abun. Kamar su ci su ƙoshi, ba su ci su ƙoshi. Kaga ka cika cikin ka ƙoshi da halali ya halatta, amma me isa suke gudun ainihin cika cikinsu da abinci? Dan kada su je cika cikin nan ya ja musu aikata sabo, ko su ta bacci, su kasa me, su kasa wata kiyamul laili. Ina fata an gane. To kaga asalin wannan abin ya halatta ba, ina fata an gane ko? Amma me yasa suke barin sa? Dan kada ya jawo musu abin da Allah baya so, ko kuma ya zamo sun yi wannan abin ba dan Allah ba. In dai zai jawo musu a ce sun yi abin ba dan Allah ba, ba za su yi mutu. Ko kuma zai jawo musu aikata wani abu makaruhi, ko ya jawo musu aikata wani sabo daga ƙarshe, to za su bar wannan abu. Malam ya ce fa kullu wahidin min haula'i ulama'i, kowane ɗaya daga cikin malaman nan da muka je Roma, arrafa lawari'a, ya fassara mana wari'u bi ihda maratibihi, da ɗaya daga cikin martabobinsa ne. Kallon ɗaya daga cikin martabarsa yake sai ya fassara mana. Amma gaba ɗaya an gane a shi tsantseni baya fice martaban nan guda huɗu: barin haramun, hannuwa daga aikata abu don tsoron watakila abun nan a ce haramun ne, kaga shubuha kenan, ko kuma a'a, barin abin da ba laifi a ciki don kada a afka cikin laifi, ko kuma a'a, barin abin da asalan ma ba laifi, kada in ya aikata wannan abin ya ja mar saban Allah.
To duk fassarar da suka yi ce, in ji malam ya ce, ba ta shige waɗannan martabobin guda huɗu, wanda kuma yanzu a cikin wannan martabobin guda huɗu za mu ji nan gaba akwai wanda wajibi ne a nan, akwai wanda ba wajibi ba. Barin haramun din shine wajibi, amma shauran guda ukun duk gaba ɗaya in ka yi su wata daraja ce da kake nema a wajen Allah da za ka ƙara samun ɗaukaka da daraja. Dan Allah ana ganewa? Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu tashi wujubul wari'i wa fadluhu. To a nan ne za mu ji wanne ne wari'un da aka wajabta mana, wanne ne wanda kuma in ka yi shi sunna ne, in ka yi shi ƙarin ɗaukaka ne da ƙarin lada. Ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Amin, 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 amin. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allahumma anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allahumma anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahmatuka. Amin.
Ai kana ending ka gama.